Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
To, Malam Suleiman, alhamdulillahi, na ji daɗi da Allah ya sa ka samu saƙo kuma ka cika alƙawari ka zo. To, abu na farko dai da nake so in fara maka magana a kai shine Allah ya riga ya haɗa zuri'a tsakaninmu da ta dalilin auren marigayiya Laila da kai, kuma Allah ya fi mu son ta ya karɓe ta. Kaga zumunci ya riga ya shiga tsakani da zuri'arka da zuri'ar gidanta. To, shi aure wani abu ne wanda yake ƙulla zumuntaka, kuma ba iya auren ba. A dalilin wannan auren ake so zumuncin ya ci gaba, ba wai iya auren kawai yake tsayawa. To, Allah ya karɓi marigayiya Laila domin ya fi mu sonta. Amin. To, dama nazarin da na yi nake kuma neman shawararka ko in ce neman amincewarka. Ina so ƙanwar Laila Fatima, tunda Allah ya sa yanzu ba miji gare ta. Saboda haka nake so ta maye gurbin 'yar uwarta. Domin ba na so wannan zumunci da yake tsakaninmu ya yanke. Saboda duk surukan da suka samu managarcin mijin da ya riƙe 'yarsu da amana, mai rabawa ce ta raba, to ba za mu so wannan zumuncin ya yanke ba. Don haka nake so mu sake ƙulla wani alaƙa mai ƙarfi na wannan auratayyan a tsakaninmu da kai. Wannan shi ne dalilin da ya sa na kira ka domin in ji ra'ayinka. In ka duba kuma za ka ga ita 'yar da marigayiya ta bari, to a hannun Fatima take. Fatiman ce ke kula da ita. Saboda haka ka ga idan Fatima ta koma ɗakin Laila, to cikin yardan Ubangiji Wannan yarinyar ba za ta sa su cikin maraici ba. Wannan shine dalilin da ya sa na kira ka.
To, Baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Dan duk gida da aka baka mata Allah ya amshi a barsa, kuma aka ce ga kanwata za ta maye gurbinka, to tabbas an aminta da halayyarka da kuma ƙauna da kusanci da ake so a ƙara da kai.
Wannan gaskiya.
Eh, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Sai dai Abba, dama ina da ɗan wata 'yar magana ne dangane da maganar Fatima.
Na'am.
Sabida ita Fatiman ba mu san ko tana da wadda ta tsayar ba. Kada a yi mata wannan, a ce za a bani, za ta aure ni ta maye gurbin ɗakin ita Laila ba tare da wala Allah ko ita da akwai zaɓin da ta bar wa kanta ba. Wadda ni a nawa tunanin hakan zai iya sa ita ma a shiga hakkinta a matsayinta na 'yar adam da watakila ba lalle ne ko ni tana da ra'ayin ita ta maye gurbin ɗakin 'yar uwar ta ba. Shine nace me zai hana a fara neman shawarar ta tukun, idan har ta aminta da haka ni ba ni da matsala insha Allah.
To, Malam Suleiman, wannan maganan da kai shi ya daɗa tabbatar min da cewa cikin yardan Allah abin da muke so zai tabbata. Amma ina son sanar da kai cewa ban kira ka mun yi wannan maganan da kai ba har sai da muka tattauna da Fatima, na kuma nemi amincewarta, ta amince kafin ni kuma na yi maka magana. Illa dai yanzu kai ne zan ce maka zan baka wannan damar. Wala Allah akwai wani tunani da za ka yi daban, ko kuma za ka yi shawara da inna domin neman albarkarta. Saboda haka duk abin da kuka tattauna ko in ce abin da kuka yanke shawara, to nan da ɗan lokaci kuma zan saurare ka. Eh, wannan shine abin da ya kamata. Amin, amin.
Na gode ba.
To masha Allah.
Allah ya saka da Allah ya saka.
Na gode. To a gaida mutanen gida.
Amin insha Za ta ji.
A gaida inna. Na gode.
Gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake.
Alaikum salam. Fatima.
Na'am, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ya gidan?
Lafiya ƙalau. Ah, bari in ɗauko maka.
A'a, dawo, ai ba waje ba ita nazo gani ba yau. Ke nazo gani. Fatima, akwai wani abu da yake ta damuna yau kwana biyu kenan. Na rasa samun sukuni ko kaɗan. Sai na ce kawai abin da yafi dacewa shine na zo na same ki mana muyi maganan nan kai tsaye da ke. Tunda wannan abin ya shafe ni ya kuma shafe ki. Wadda na san kin san abin da yake damuna. Tunda Abba ya ce sai da kuka fara magana kafin ya kira ni jiya ya sanar da ni magana. To abin da isa na zo gaskiya Fatima, wato magana ne guda biyu. A duk lokacin da aka ce magana aure, ya kamata a ce an bai wa mutum damar ya zaɓi abin da yake son ya rayu da shi. Ganin Laila ta rasu, Allah ya yi mata rasuwa, Abba yana son zumuncin da yake tsakanin zuri'a biyun nan kada ya yanke, ya sa shi yake da buƙatar na dawo na ƙara aurenki a matsayin ki ta matata. To amma ni abin da na duba a bisa shari'a ko hankali, ya kamata a ce ke ma an baki dama dan kina mace, bai kamata a ce an miki dole kin maye gurbin ɗakin ƴar uwarki saboda kawai ana da buƙatar kar zumunci na zuri'a biyu ya lalace ba. Mafi akasarin lokuta garin gyaran zuri'an ake samun matsala kuma zumuncin ya samu matsala, wadda ba haka nake da buƙata ba. Shi sa tunda abin yake damuna na yanke shawaran bari in zo in same ki mu yi magana da ke na fahimta. Fatima, idan har wannan abin kina ganin dole aka yi miki, ina mai baki shawarar dan Allah ki sanar da ni komai. Na yi miki alƙawari. Ni zan samu Abba tunda ya ce dama in je in shawara. Zan je in same su in ce ni ne Ba ni da buƙatar auren. Kin ga shikenan na nema miki ƴancinki. Kada a yi miki dole.
Gaskiya kan haka ne maganarka, amma ni ina ganin duk wanda Abba ya ɗauko ya bani, ya ce yau in aura ya ga ya dace da ni ne. Ko da a ce Jibril yana da rai, Abba ya ce dole yau na fito daga gidan shi ga wanda yake so na aura saboda ya gano abin da ni ban gano ba. To ni duk abin da Abba ya zaɓa min a rayuwata zan bi ko menene shi, ballantana kai. Ni dai kullum sai dai in ce Allah Ubangiji ya sa hakan shi ne alkhairi.
Amin. Wato Fatima, ke ma kin ce wani abu, kuma haka ake son a gama ƴa mace ta kasance mai siya wa iyayenta mutunci a duk inda take. Mafi akasarin lokuta da mata za su yi tunanin yadda kika yi tunanin nan na ganin mahaifa ba su taɓa zaɓa wa mace abin da bai cancanta da ita ba. Duk zaɓin iyaye sai sun tabbatar da abin da ba zai cutar da 'yarsu ba ne za su ce su kasance ta. Eh, ban ga wani sabon abu ba tunda na san irin tarbiyyar da Abba ya baku. Duk yaro da yake gidan nan na san yana da tarbiyya 100%. Saboda haka na ji daɗi na kuma gode. Yanzu ne na samu damar zan kira inna na sanar da ita abin da yake faruwa. Idan akwai abin da ya sa ban faɗa wa inna wannan batu ba, shine ina tsoron kada a je a yi miki auren dole. To amma tun da gashi da bakin ki kin faɗa kin ce babu komai, ni ba zan ƙi abin da Abba ya bani ba. Duk abin da aka ce min za a bani a gidan nan, ko dole ko bana so, dole zan karɓe shi saboda su ma sun zama iyayena. Eh, a waje ma zai iya kallon yarinya ya ce min je ka auri wance, zan aura. Bare kuma ya ce in zo gidansa na ƙara aure, wallahi babu abin da zai hana. Na gode da kika fahimci wannan abu, Allah ya saka da alkhairi. Ita kuma mama idan na je ina da ɗan wani guri da zan je, akwai da zan je in gani, idan na dawo in Allah ya yarda wani lokacin sai na ganta sai ki fito min ita. Na gode ko?
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. A'a. To.
Ina?
Sule kai ne da yamman nan haka?
Wallahi ina ya na ga kina ta faman bige-bige da goge-goge sai ka ce tashi ƙaura nake.
Wallahi. To ƙura ce duk ta buɗe su suna aje ba amfani nake da su ba. Ba abin da nake da su shi na fito da su a wanke idan Suwaiba ta zo ta ɗebi na ɗiba in ta ga za ta kwashe ta kwashe.
Eh, gaskiya ne.
To ni ba na amfani da su.
Inna da Suwaiba. Inna Suwaiba yan gashin yan gaban goshin inna.
To ya zan ita kaɗai ce mace.
A'a to gani.
Sai kai namiji kuma.
In aka ban kofi na je na sha shayi da shi inna ba ya fi ba komai za a bata?
Ɗauki in dai za ka ɗauka ɗauki gashi nan ka zaɓi wanda yake maka.
Kullum ita komai naki shikenan kuma komai nata sai a ce gaki.
Duk abin da kake so har cokula ma ka ɗiba.
Eh, zan ɗauki dai kofin shan shayi in tafi da shi ina so na aje ko a ofis.
To shi. To yanzu ba wannan ba, Sule me ya kawo ka da yamman nan? Ka san na gaya maka ni ba na son tafiyar dare. Kuma yanzu ƙarshen ta ka ce min kai yanzu in ka gama juwa za ka yi ka koma gida. Eh? Ka san ba zan yarda ba ni?
Inna dama abin da yake faruwa a shekaran jiya mahaifin Laila ya kirawo ni. To ya zo min da wani batu gaskiya da na jima ina ta kai komo da shi a cikin zuciya na. Sabida maganar gaskiya inna ya zo min da wani al'amari ne babba. Na yi ta ƙoƙarin na yanke shawara da kaina sai na ga wannan shawarar ba ta yanku ba sai na zo gurinki.
To wani irin matsala Sule? In da yau da gobe duk ba ɗaya ba ne in ka haƙura gari ya waye ba sai ka zo ba, aka yi azahar ba sai ka koma ba, amma ka kama hanya da yamman nan to bari in tabbatar maka ko ka gama abin da kake yanzu ba za ka tafi sai gobe da safe. Gaskiya dan ni ban yarda da tafiyar dare ba. Dan ni ɗan in kana so ka ga ɓacin raina to a ce in kama hanya tafiyar dare. To duk inda raina an dubu ne sai ya ɓaci. Ni ba na son tafiyar dare.
To yau da na tashi da sassafe sai na je gidansa. To gaskiya inna abin da yake faruwa ya ce min na zo na je na same shi sai yake faɗa min akan yana son ƙanwar Laila Fatima ta maye gurbin Laila, wato na aure ta. Wannan magana ya ɗaga min hankali matuƙa. To sabida dai gudun ma kada ba a shawarci yarinyar nan ba aka zo aka faɗi wannan magana. Ta ɗauka ko ni ne na je na samu mahaifinta da wannan batu. Yau da safe sai na je na same ta. Ina samun ta sai ta tabbatar min da sun yi magana da babanta kuma ita ta amince ma kafin a kirawo ni.
To ina abin da yake damuna shine mutumin nan ba zan iya ce masa a'a ba. Wannan shawara da ya zo da ita ni ba zan iya kallon sa in ce ba zan masa ba. Shi na ce to bari in zo in same ki mu yanke shawara in ji me ke za ki ban shawara a kai inna yadda zan kama ludayin abin nan.
To, ni dai a gurina ya yi daidai. Tuwo na mai na nama na. Ka ga yanzu yarinyar nan idan aka aure ta, shi kenan ka samu mai riƙe maka ɗaya tunda yar uwarta ce, ko ba a ƙanwar uwarta ce, ko in ta riƙe da amana ita ta sani, idan ba ta riƙe ta da amana ba ita ta sani, yar uwarta ce, jininta ce. Ita duniya za ta zaga ta ce ta wulaƙanta yar uwarta ba ta kyauta ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, saboda haka wannan baba nata, wannan mahaifi nata ya yi tunani mai kyau kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Ka gane ai. To amma wani gudu, wani hanzari ba gudu ba. Kaga wannan aminiyata da muka yi magana yan nan tata? To fa gaskiya kuma ba zan ji kunya ba. Saboda mun gama magana, mun gama yanke komai. Ita kanta ta yaba, ta yadda da tarbiyyar da ta ba yarta. Ni ma kuma na gani tarbiyyar ta yar tata. Saboda haka kaga ko magana an je in ce musu an fasa, ban san me ta ina zan fara, ban san me zan ce musu ne. Sai dai wannan karan in mata uku zaka zauna da su. Eh?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Hajiya Fatima, ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah. Fatima, kin yi mamakin gani na a ƙofar gidan ku ko?
Haka ne.
To Fatima, ba wani abu ne ya kani. Illa wasu ɗan tsokaci da nake ji a gari. Shine na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Gara in zo in tunkare ki da batun da na ji. Na ji labarin cewa kotu ta sahale miki da za ki iya yin aure.
Haka ne, gaskiya maganarka. Amma kuma ina so in gaya maka cewa dalilin da yasa aka yi min wannan gaibar an yi shi ne saboda mijin yayata. Ka san sanin kanka cewa Laila 'yar uwata ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da ita. Dalilin da yasa Abba ya sa aka yi gaibar nan, sabida na koma ɗakinta na maye gurbinta. Shi ya saka ma har kaga an sa an yi gaibar nan.
Fatima, kar ki manta waye ni a wajenki.
Na san wane kai a gurina, amma kuma ina so ka duba cewa wannan ba zaɓi aka bani ba, umarni ne na Abba.
Kina da sanin cewa Fatima, tun da kika sa ƙafa kika tafi har yau ban sake kula wata ƴa ba, sai yau da na tunkari ƙofar gidanku na yi tozali da ke.
Haka ne, gaskiya sai dai na baka haƙuri a karo na biyu. Amma wannan umarni ne na Abba.
Sule, wannan magi haka sai ka ce wanda aka ce za a kai shi prison ko wani abu nan.
Inna, dan Allah, dan annabi inna, na roƙe ki inna. Dan Allah a tsaida maganan garin nan. Ni ba zan iya da mata uku ba inna, ni kuma shikenan sai a banni kawai, kuma shikenan inna ni a aure zan ƙare saboda Allah.
A to ni kuma ba zan karanta ba. Mun gama magana tiryan tiryan tana murna da farin ciki sai kuma koma ce mata kaza. Shi wannan fa da yayi baban Lela ba fa laifi yayi ba da ya ce ka auri kanwar Lela. Ba laifi yayi ba, na ji daɗi saboda za ta riƙe wannan yarinya kamar ita ta haife ta, tunda kamar ita ta haife ta tunda kanwar uwarta ce. Na ji daɗi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna, ni roƙon ki da nake dan Allah inna, ki yi haƙuri, wannan na Fatima a ga yadda za a yi a ƙarasa shi. Idan an ƙarasa shi na nan ki ce musu su yi haƙuri. Ni ba zan iya mata uku ba inna, dan Allah.
Shawara ya rage ga mai shiga rijiya, wannan shawara ya rage naka. Kuma ma in banda abin ka na ga gidan Lela tun da ta rasu gidan nan a rufe yake ba ko a ciki. Yanzu aka ɗaura aure da wannan ƙanwata ta, kaga ba inda za a kai ta, can gidan za a kai ta. In kuma sun ce za su canja kayan ɗaki wannan, to wannan ɗin ko wannan, duk abin da ka zaɓa ka zo ka gaya mu. Amma wannan yarinya ta nan garin na so ma a ce a kirawo ta ku ga juna ku magana.
A'a inna, a barta tukuna. Bari in gama da wannan magana.
Fatima, me yasa lokacin da Abba ya kira ki ya baki dama kika ƙi fitar da ni a matsayin wanda za ki maye gurbin tsohon mijinki? Amma na san Fatima zai iya cewa ki je ki shawara. A shawararki kwata-kwata tunaninki Bai kawo zuwa gare ni ba.
Gaskiya ne, Abba ya ce na je na yi tunani da kuma je na yi shawara. Amma na san tun da har ya fito ya faɗi wannan magana ita ce a ran shi. Ya bani dama ne na je na yi tunani saboda ya ga iyakacin gudun ruwana. To ni kuma gaskiya ba zan iya bijirewa umarnin Abba ba.
A nan ne na tabbatar da cewa kin manta matsayina a wajenki.
Sadiq, ina so ka fahimce ni. Dalilin da ya sa Abba ya ce na koma na maye gurbin yayata Laila. Ka san ta bar yarinya, kuma muna kallon yarinyar nan a matsayin kamar Laila. Kuma dole rayuwarta tana cikin wani hali. Dole ni ce 'yar uwarta, ni zan ba ta tarbiyya da kulawa fiye da wani sauran bare. Da akwai dalilin da ya sa dole zan koma na maye gurbin Laila. Sabida haka ba zan bi zaɓin raina ba. Dole ni ma na yi tunani sosai akan haka, ko don rayuwar yadda ta bari. Ina sake baka haƙuri a karo na biyu.
Haka. Na gode, Fatima. Na gode da addu'a.
Bari in gama da maganar Fatima. In na gama sai mu san yadda za a yi magana. Amma ni
Kai, amma na ji daɗin shawarar wannan bawan Allah, na ji daɗi ƙwarai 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 ƙwarai. Da ɗauko ce za ta zo ta riƙe wannan yarinya a samu matsala ga 'yar uwarta. Ya yi daidai Sule, sun mun daidai. Sule mai mata uku. Sule na inna, ka je kai shawara. Ko? Kana wani ɓaɓɓata rai, ni matsala ta da kai ɓaɓɓata rai in an kawo maka magana ka rinƙa ciccin magani. Da kai ka zo kana so, to da ba yadda za a yi.
Ni dai yanzu a bar maganar na garin nan don Allah ne. Don Allah a bar maganar na garin nan. Kar ma a samu kar ma a samu sarai.
A yi maganar ƙanwar Lela?
Wancan magana kawai.
To ita wannan kuma in ce musu me? In ce Sule,
Su yi haƙuri, a'a su yi haƙuri, ba zan iya riƙe mata uku.
wa ya ce maka ba za ka iya riƙe mata uku ba? Mata uku har huɗu ma.
To mu dai ni yanzu biyun ma dai Allah ya sanya alkhairi.
Ta.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.